الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau muna Lahadi, 7 ga watan Rabiul Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na shekara 1437, wadda ba ta zo daidai ba da 17 ga watan January ya 2016. Da yardar Allah za mu shiga cikin tafsirin suratul Maryam. Idan ba a manta, mun tsaya kan aya ta nawa? 70 da nawa? 76. Za mu tashi aya ta 77. Da fata abubuwan da za mu faɗi dan da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا، سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, أفرأيت الذي كفر بآياتنا؟ Shin baka ga wannan wanda ya kafirce wa ayoyinmu ba? Wa qala, yake cewa, لأوتين مالا وولدا, lallai za a bani dukiya da 'ya'ya. أطلع الغيب, shin yana tsinka gaibi ne? أم اتخذ عند الرحمن عهدا, ko ko yayi alƙawari ne da Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama? Kalla, a'a, bari wannan zancen. Sanaktubu ma yaqulu, da sannu za mu rubuta abin da yake faɗi. Wa namuddu lahu min al'azabi madda, sa'annan mu ƙara masa daga azaba ƙari mai yawan gaske. Wa narithuhu ma yaqul, mu gadar da shi ga abin da yake faɗi. Wa ya'tina farda, kuma ya zo mana yana shi kadai. Waɗannan ayoyi, bisa ittifaƙin malamai gabaki ɗaya, ayoyi ne da suka sauka akan As ibn Wa'il. As ibn Wa'il wani babban kafiri ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sahabin manzon Allah Khabbab. Shi Khabbab makeri ne tun cikin jahiliya. To sai wa As ya kera masa takobi akan bashi. An fahimci wannan? Akan bashi, in an samu kuɗi za a biya shi. To ba kai ga biya ba, da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayyana, shi Khabbab ya musulunta. Kamar da hadisi ya zo cikin Sahih Muslim da Sahih Bukhari da Musnad Imam Ahmad. Khabbab yake cewa, innahu kana li inda As daynun, ina da bashi wajen As dan Wa'il. Fa ataituhu aqadahu, sai na je masa ina bin sa bashin. Bayan ya musulunta kenan. Ya je yana bin sa bashi, aka biya ni kuɗin takobin da na maka. Sai ce, la uqdika, ba zan biya ka ba, hatta takfura bi Muhammadin, har sai ka kafirce da Muhammadu. Shi As bin Wa'il as-Sahmi ke cewa ai na Khabbab ba zai biya shi ba sai Khabbab ya ridda. Ma'ana kafiri duk damar da zai samu ya yaƙi musulunci sai amfani da shi. Kai naka musulmin ne, Allah ya kiyaye. Shi kowane dama ya samu ba ruwan shi da addinin shi. Sai dai ƙoƙarin gina kansa da gina dangin matarsa. Eh, da ma dangin shi ne kaga da sauƙi sauƙi. Dangin shi ma ba zai gina su ba, sai dangin matar shi. Sai abu ya kubuce mai duk ya zama mutane zama lafiya. Na ma na fahimci wannan. Ko an mai ritaya ko ya ritaya da kansa. Sai ya zo kuma lokacin shi zai ba da dokoki a masallaci. Abin da ke faruwa kenan ai. Ka lura sosai. Duk wanda yana ba da matsala a masallaci ya ritaya ne. Lokacin da yake a mukamin Yake da dama ya amfani addini ba zai amfani addini ba. Bal ma zai iya sa amma transfer kan maganar sallah.
Gaskiya ne.
Ko ba yi ne? Yau aku kwanan na yi nan garin.
Na'am. Allahu Akbar.
A Huntuwa suka ce garin arna. Akwai ɗalibinmu da aka yi mai transfer aka mai da shi ko ina ne ba? Ko Daura ne ko jin gashi aka mai da shi. Kan ya tsaya kan wai sai an yi sallah kan lokaci. An mace wannan? Duk inda aka ma interzonal transfer a education to laifi kai. Ba interzonal transfer ai. Amma tun da ya tsaya kan wai sai an dinga sallah kan lokaci, to shi na ce to bari za a ga ƙarshen shi, sai an nuna da ƙarshen shi. Za ka cilla shi can. Ni na sani ko ma ne ma ko aka cilla shi. An mace na karatu? Dan ba laifin da ya ba sai kan sallah. Kuma wanda ya saka mata sallah nan ba kafiri ba ne ba. Wai musulmi ne.
Na'am. Gaba da lada.
Shegantaka malam, shegantaka, in ka ga an ma shegantaka, to musulmi ne ɗan uwanka. Amma ka ji kafiri yanzu ai, shi ba shi ake bin shi ba, amma sai ya amfani da wannan damar ya yaƙi manzon Allah. Ce, biya ni bashi na. Ce, ba zan biya ka ba sai ka kafirce Muhammadu. Shi ma sai ce mai, wallahi la akfur bi Muhammadin hatta tamut thumma tub'ath. Wallahi ba zan kafirce Muhammadu ba har sai in ka mutu an tada kai. To in zai yiwu a lokacin, yana yiwuwa ne? Ma'ana har abada kenan. Kaga mummunin ƙwarai shi ma. Sai ya fashe da dariya. Shi kafirin As bin Wa'il. A yanzu idan na mutu za a tada ni? Sai ce ƙwarai da gaske za a tada kai. Ce to izan inna li hunaka malun wa walada. To in mun je lahirar can ma kuɗi ne gare ni. Ina da yaya, na biya ka can. Ka izgilanci. Shikenan. Habbab ya wajensa. Ya ji samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ga abin da ya faru. Manzon Allah ya ce ƙyale shi. Kan ka ce kwabo aka saka da ayoyi a jere. Allah ya ce afara'aita alladhi kafara bi ayatina. Shi abin mamaki. Shin baka ga wannan wanda ya kafirce ayoyinmu ba? Bayan kafircin ma wannan kaɗai bai ishe shi ba. Wa qala, sai yana cewa la'utayanna malan wa walada. Lalle an je lahira ma mu ke da kuɗi. Matsalar duniya. Wai da ga duniya ta yi kyau, to lahira ma haka ne. Ƙarya ne. Ba garanti ba ne ba don duniya ta yi kyau lahira ta yi kyau. Bal ma akasarin wanda duniya ke kyau, akasarin su ma lahira tana da matsala. Ban ce duka ba, akasari. Dan kalla innal insana an ra'ahu istaghna. Ga kafirci, ga kuma yin ƙarya, ya ce haka je can ma za a bashi dukiya da yaya. Sai Allah ya ce to ga tambaya masa. Attala al-ghaiba, shin yana tsinkayen gaibi ne? Abdullahi Abbas ya ce yana hango Lauhul Mahfuz ne? An gane? Ai a Lauhul Mahfuz aka rubuta kowa ya duk abin da ya samu da abin da zai samu ranar kiyama ko? Da wanda za shi aljanna. Aw shaqiyyin aw sa'idin ko? To Allah ya ce shin yana hango Lauhul Mahfuz ne har ya ga cewa aka je lahira shi bai da matsala? An fahimci wannan? Am ittakhadha inda rahmani ahada, ko ko alƙawari suke da Allah subhanahu wataala cewa in ya je lahira baya da matsala. Domin Allah ya kan alƙawari da mutane. Allah zai ce kai imani, ka aiki na ƙwarai, in ka je lahira ba matsala. Ko ba kai ke faɗi ba? Innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u menene ajra man ahsana amala. Wannan imani, wanda suka imani, suka aiki na ƙwarai, to mu ba mu tozarta lada wanda suka kyautata aiki. Ma'ana akwai lada na jiran su gobe alƙiyama. To shin shi ya alƙawari da Allah ne? Shin ya imani da Allah? Bai imani da Allah ba. Shin ya aiki mai kyau? Bai aiki mai kyau ba. To yaushe har lahira zai zama namu? Ƙarya yake. Allah ce kalla, bari wannan zancen. Sanaktubu ma yaqul, abin da yake faɗi ɗin nan muna nan muna sa a rubuta. Zancen ma sai ya zama mai bala'i ranar kiyama. Wa namuddu lahu min al'azabi madda, sa'annan mu masa ƙari na azaba, ƙari ninkin ba ninkin. Domin yanzu zunubin sa ninkin ba ninkin ne, ga kafirci, ga Allah ƙarya. Da Allah ya ce kalla, kalmar kalla a Qur'ani Tana nuna alama cewa surar nan sura ce makiyya. Duk surar da kake kalla Qur'ani to ta Makka ce.
Na'am.
Akwai alamomin da ake gano surorin Makka da su da alamomin surorin Madina. Ɗaya da shi alamomin gano surorin Makka ita ce kalmar kalla. Kuma kalla ta zo a Qur'ani ne sau 33 a surori 15.
Na'am.
Kuma idan ka raba Qur'ani biyu, to kashi farko ba kalla ko ɗaya, sai ya zo kashi na ƙarshe. Ina wata fahimci wannan. Kuma sauran alamomin da ake gano surorin Makka da su a Qur'ani bayan kalla ɗin, duk sura da kaga tana da sujjada a cikinta, ana sujjada a cikinta, to ta Makka ce. Kaji biyu? Na uku, duk sura da kaji an ba da labarin annabawan Allah da ƙissoshin magabata, in ban da Bakara, to ta Makka ce. Alama ta nawa kenan? Alama ta huɗu, duk sura da kaji ta fara da hurufin hija'iyya, kamar su alif lam mim ko ha mim ko alif lam ra, banda Bakara da Ali Imrana, ta Makka ce. Alama ta biyar, duk sura da kaji Allah ya ba da labarin ɗauki ba daɗi tsakanin Annabi Adam da Shaidan, banda Bakara, ta Makka ce. Alama ta shidda, duk sura da kaji an faɗi ya ayyuhan nasu cikinta, amma ba ya ayyuhal lazina amanu. Amma sha ba ya ayyuhal lazina amanu, ta Makka ce, amma banda suratul Hajji. Suratul Hajji na da ya ayyuhan nasu, kuma tana da ya ayyuhal lazina amanu, amma ita ma ta Makka ce. Wannan su ne alamomin da ake gane surorin Makka da su a cikin Qur'ani mai girma. To ita kalmar kalla ɗin takan zo da ma'anoni da dama. Ka ga nan kore zancen ne, kalla a ba haka ba ne ba, bari wannan zancen. Kuma takan zo da ma'anar tabbas haka abin yake. Amince na karatu? Kalla innal insana, tabbas ɗan mutum mai ɗagawa ne, ya ga Allah ba shi dukiya. An fashe na karatu? Kuma takan zo a haɗa ta da rantsuwa domin ƙarfafa rantsuwar. Kalla wal qamar. An fashe na karatu? Wallahi menene? Kaga an faɗe ta domin a ƙarfafa menene? Rantsuwa. Makamai da kaga wannan akan faɗe ta ɗin don a kore menene? A kore zance. Falamma tara al-jama'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Aha. Inna ma'iya rabbi. Amma ce na karatu? Allah ya sa mu dace. To Allah ce kalla, zancen ba haka yake ba. Sanaktubu ma yaqul, za mu rubuta abin da yake faɗi. Ba shi kadai ba, duk wanda ya zance sai rubuta. Wa inna alaikum kiraman ya'lamuna. Kuna da masu tsaro a kanku, masu daraja, masu rubutawa. Me suke rubutawa? Ma yalfizu min qawlin, duk zancen da kai za su rubuta. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, bala wa rusuluna yaktubun. Ko ko suna tsammanin cewa ba mu rubuta ainihin ganawarsu da ainihin abin da suke yi a sirri? Allah ya ce a'a, manzanninmu na nan gaban suna rubutu. Ashe ga duk wanda mutum yayi ana rubutawa. Me yasa ake rubutawa? Dan kada Allah ya manta? Na'am? Yo, me yasa? Dan kafa hujja ko? Dan ranar kiyama ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa namuddu lahu min al-azabi madda, za mu ninka masa azaba ninkin, ga kafirci, ga kuma yi wa Allah ƙarya cewa lahira baya da matsala. Wa narithuhu ma yaqul, za mu gadan masa da bala'in abin da ya dinga faɗi. Tun a nan duniya za mu ƙwace dukiyar.
Na'am.
In ma dukiyar ta ƙare kafin ya mutu, in ma shi kuma ya mutu ya bar dukiyar, ba ƙwace dukiyar ba?
Kwace.
To aka ƙwace dukiyar sai a yaya? Wa ya'tina farda, sai ya zo mana shi kadai. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum. Kaji. Allah ya ce kun zo mana a ɗaiɗaikun ku.
Ba kuɗi, ba ƴaƴa, ba mukami, ba matsayi, balle ka kama ka karya. In mutum na da matsayi ba shi ke kama ka karya ba? To ba matsayi, yanzu kai sai dai a kama ka karya. In baka bi Allah ba, khuzuhu thumma jahima thumma fi silsilatin. Allah shi kama shi ɗore shi. Domin ya samu dama, bai dama da kyau ba. Manzo Allah addu'a yi, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, ya Allah, duk wanda ka bashi shugabancin abu cikin al'ummata, ko mai kankanta abu, kada ka rena, ko da mutum ne daga ƙarƙashin ka, sai ya rangwanta musu, farfuq bihi, Allah ka rangwanta mai. Ya Allah, duk wanda ka bashi shugabancin abu cikin al'ummata sai ya tsananta musu, ce shi kenan haka za mu yi kai, ba wanda isa ku sha ka za a yi, to Allah kai ma tsananta mai. Za a karɓa ko ba za a karɓa ba? An riga ma an karɓa. Saboda ko a gidanka ne kake tsananta wa iyalinka, ka jira kama tsananta wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Balle a ma'aikata, daga an ce a yi sallah kan lokaci, suka ce a canza mutum mani. To haka canza shi mani, to kai mutum nan mu gani. Ka mutu nan wannan. Ko kuma in aka je lahira kuma sai ka je ka samu wanda ka je ka samu a Katsina. In aka je lahira, wanda ka sa ya transfer din, sai ka je ka same shi ka ce to mun zo lahira, wannan ya transfer kada ya wuce, kada ya je aljanna, ya je wuta mu gani. Kama isa? Wannan wulaƙanci da rashin imani da mutanen mu malam. Sai na ko Abuja ka je baka matsala, musulmi ne dan uwanka. Musulmi ne dan uwanka, sai baka matsala. Amma kafiri ya ga kafiri ya ga dan uwa, ko bai taɓa ganin shi ba, sai ya taimake shi. Amma kai naka musulmi ya dinga bibiya kenan, wai ya zaka wahala. Ne to wani wani ne, ai ni ma na taɓa zama a Ɓore. To me yasa ba ka wuce da Magaram ba? Da ka zauna a Ɓore. Mu za ka nuna a Ɓore? Mu da hadda Magaram ma mun zauna. Daga san lokacin. Allah ya sauke. Wattakhadhu min dunillah.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wattakhadhu min dunillahi aliha. Sun riƙe wasu wanda ba Allah ba ababen bauta. Liyakunu lahum izza, domin su zama mataimaka a gare su. Su wa kenan suka riƙe wasu wanda ba Allah ba bauta? Su waye? Wa nadharu zalimina fiha, azzaliman kenan. Kafirai suka riƙe wasu wanda ba Allah ba. Aliha shine duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba. Mutum ne, mala'ika ne, wani annabi ne, a gunki aka sassaƙa, a wata bishiya ce, a wani wata aka canfa, ko ko wata rana ce aka canfa, kamar da kuka canfa Laraba. Ko ba ku canfa Laraba ba? Kun canfa ta yi. No, no, no. Don ma ai malamai sun ce za ka fara kasuwanci za ka fara ran Laraba. Wani malamai suka faɗi wannan? Wani malamai suka faɗi wannan? Wai kasuwanci ma ran Laraba za a fara. In za ka tare a gida ma, Laraba za ka tara, wai ta yi albarka. To ƙarya ne. Camfi ne. Kuma camfi kafirci ne. Ya in banda ma shaidan da rudin mutane, wace rana ce manzo Allah ya ware a sati shi ta kowace rana? Ah, to kuma sai a kasa tarewa Juma'a kuma? Da ba ka shaidan yake. Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Azzalimi abin da aka ga musu su canza. In ma ko wata rana da ya kamata a fifita na da abu, ai sai a nemi Juma'a. Tun da ta manzo Allah ya hadisi mutawatir a kanta. Amma sai mutum na fice addini, sai na ta to, in Allah kuma Laraba da zan tare. Kai ma har yanzu? Wai Laraba ta bawa ranar samu. To Alhamis ba? To wa ce ta? Haba jama'a. Kafirci fa ko shirka fa bai da wahala fa. Wala dan lokaci kadan zaka zama mushriki. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Akasarin mutane ba su imani da Allah, mushrikai ne. Gani ke kamar shi musulmi ne, amma mushriki ne. Tunda ya canfa Laraba, ita ke da sa'a.
Shine Allah ce wattakhadhu min dunillahi aliha, sun riƙe wasu ababen bauta kuma bayan Allah, liyakunu lahum izza, domin su taimake su, su kare su ga Allah. In ka masu magana su ce ai mun san akwai Allah, amma a zo haka nan? Ai ba zo haka nan ba. Kaga yanzu misali kamar gwamna, ai ba ka iya ganin shi sai kaga PA. Ta gwamna kace gwamna shekara nawa ka zaɓe shi? Eh? Tam nawa zai yi? A tun da mutum billahi lazi biyu zai yi. Shi kenan. Eh? Akwai ba su takwas. Ya ta shi ɗaya ke na yi. Ko one time kenan ko? Akwai wanda inda so inda ma inda za a samu inda ake so ne ya ma ya rage ai. Ko? Ko ba samu ne? Za a yi samu wani a so ma ya rabi. To shi Allah tam nawa zai yi? To ya kwatanta Allah da gwamna? To shi Allah ya fiye da shi? Arnan da suke bauta kuma kawo su manzon Allah. Me yasa kuke bauta masu? Ma na'buduhum illa liqarribuna. Ai ba muna bauta musu don komai, a dan dai su samu su kusantar da mu zuwa ga Allah ne yayi. To kai ma yanzu ka riƙe wani wanda ma anzalallahu bihi min sultan. Allah da duk Qur'ani ba sunan shi. Hadithin manzon Allah da sahihi da da'ifi. Ana da da'ifin ba ko da ke sunan shi a ciki. Littafin malaman mu na fiqhu tun kan idza mata al-abdun kace shi ma littafin biyun ne. A gane shi. Abu shi ne ko haka kai mu da wana ba sunan shi. To ina ka samu shi? Na da Allah ku gane mana hanya. To kuma ka riƙe ka ce wai dole dole ke son shi, to shi ne ke son annabi. In ba a son shi ba a son annabi. To da Allah sai da Abubakar na son shi? To wato sai da Abubakar bai san shi ba. To sai da Abubakar yana son annabi ko bai son annabi? To aka mama da wuriya Imam Malik ya san shi? Bai san shi ba balle so shi ko? To kuma Imam Malik ya san annabi ko? Na? Kai ba ma can ba. Shehu Dan Fodiyo ya san shi? Kaga magana ya so shi bata taso ko? To da sai da Abubakar da Imam Malik da Shehu Dan Fodiyo za su shiga aljanna ko za su shiga aljanna ba? Ko ba san shi ba balle su so shi. To kai da yake aljanna ta kakanka ce, shine sai ka ce ni yanzu in ban so shi ba, ba zan shiga aljanna ba. Ko ba karatun kenan ba? Kai wannan ɗirgewa ta yawa. Akwai waɗansu basira cikin lamarin nan. Allah kare mu da kare. Allah ce kalla, a'a, bai wannan zancen. Sayakfuruna bi ibadatihim. Za su kafirce wa ibadar suke yi nan. Wa yakununa alaihim didda, su zamanto ma masu kishiyanta sakamakon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kalmar sayakfuruna bi ibadatihim, malaman tafsiri Allah ya kasa da rahama sun mata fasara guda biyu. Za su kafirce da bautarsu. Su waye za su kafirce da bauta? Zance na farko, su wanda ake bautawa din. Amma na karatu? To za su kafirce da bautar da masu bauta musu suke yi. Ko Qur'ani ya tabbatar da wannan. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah. Menene? Wa idha hushira an-nasu kanu lahum wa kanu bi ibadatihim. Allah ce waye batacce? Ba batacce kamar wanda ke kira wani wanda ba Allah ba, wanda ma bai yi amsa masa har ranar kiyama. In ma an tada mutane ma za su mutu abokan gaba a gare su ne. Za su kalubalanci su ne a gaban Allah, kuma su bijire wa ibada suke musu, duk za su. An mace na karatu? A yanzu misali, a wanda yanzu ya tunda zai ce Shehu Dan Fodiyo. Shehu Dan Fodiyo ya sa shi? To ranar kiyama sai ya bijire ma. Sai Allah ni ba sa shi ba. Ga nan tambaye shi, ni na ce mai haka. A'a, eh, Shehu bai faɗi ba, amma abu ne da aka daɗe ana yi, mun samu iyaye da kakanni. A ce to ina annabi iyaye da kakanni shi? Wanda annabi ne mai wannan sunan? Ya ayyuhar rusulu, ina annabin iyaye da kakanni cinku? Ce babu. Sai to za ka sha azaba ke. Kaga su wanda ake bautawa ɗin, su za su bijire wa masu bauta musu.
Na'am.
Amince na karatu?
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون ولا ينبئك مثل فاطر. Wanda kuke kira ba ba su ma fi ji ba. Duk wanda yake kira wanda ba Allah ba, ko jin ka bai yi. Kai walau sami'u mastajabu lakum, ko da ma suna ji ba su iya amfana ka da komai. Mutum na shin kasa me zai yi? Da yana iya wannan ba zai fito mana Allah ya iska na ko bai magana iska. To ranar kiyama kuma za su kafirce wa shirka da kuke yi, ba mai iya ba labari kamar Allah subhanahu wataala. Kaga wannan fassarar cewa su wanda ake bautawa su za su kafirce masu bauta musu, kaga ya samu ruwan Qur'ani ko? To fassara ta biyu cewa su masu bautan ne za su bijire wa wanda suka bautawa.
Na'am.
An fahimci na karatu? Eh, su masu bautan za su bijirewa wanda suke bautawa.
Na'am.
Ce to ya Allah, eh, mu dai gaskiya ba ma ruwanmu da su, dama dai su suka batar da mu. An fahimci na karatu? To wannan shi ma da kansa yana da goyon bayan ayoyi da dama cikin Alƙur'ani mai girma. To tunda kowanne na da goyon bayan aya, to ce za a ɗauka ce za a aje. Sai malamai suka ce duk suna ɗaukuwa, amma ta farkon nan ita aya za ta goyi bayanta da kanta, cewa su wanda ake bauta din su za su bijire, don zai ce wa yakununa alaihim menene bidda, za su kalubalance su. To sai Qur'ani ce ba istabara alladhina tubi'u, kaji ko, wa taqata bihim, lokacin da wanda aka bi za su baranta daga wanda suka bi su. So duk wanda ka bi wanda ba Allah ba, ranar kiyama sai bijire ma. Bal ma ƙarshe tsinene ne za ku yi. Su mabiya su dinga cewa inna atana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim wal'anhum. Ya Allah, mun bi manyan mu ne da jagororin mu suka batar da mu, Allah ka tsine musu tsinewa mai ƙarfin gaske. An mace na karatu? To su ma manyan wa qalat ulahum li ukhrahum fama kana lakum alaina min fadlin fadhuqul azaba wa kuntum taksibuna. In suratul arafi manyan su ne ulahum din. Sai ce su mabiya kuna tsine mana a yaƙin banza ne, da mu da kuɗin yan wutan ne. Allah kare mu da kariyarsa. Allah ce alam tara, shin ba gani ba, anna arsalna shayatin al kafirina, cewa mun saki shedanu akan kafirai, ta uzum azza, suna fisga su fisga. An saki shedanu, shayatin, shayatinul jinn wal ins, yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawl gurura. Shaidanu cikin aljanu da shaidanu mutane, Allah ce mun sake su ga kafirai su dinga fisgar su fisga, ma'ana suna janye su daga tafarkin Allah, suna mai da su tafarkin shaidan, suna hana su bin Allah, suna janye su zuwa gurin sabawa Allah. Dama Allah ce wastafziz man istata'ta minhum menene bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwal wal aulad wa iduhum ha idum shaytanu. Duk suratul Bani Isra'il. Allah ce ka fisgi wanda ka samu dama, ba kowa ka fisga ba. Na ce man istata'ta, akwai wanda ya ƙarfin ka. Inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu wal ladhina hum bihi mushrikun. Wanda shaidan ke da iko a kansu su ne da suka jibince shi. Allah ba zalimin kowa ba ne ba, ba zai ɗora shaidan a kanka ba sai ka zaɓi shaidan nan. Wa man ya'ash an dhikr Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum an as-sabil wa yahsabuna annahum muhtadun. To shine sai su dinga fisgar su, su hana su bi Allah subhanahu wataala, su dinga wasa da su. Amma su muminai, innahu laysa lahu sultan alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Shedan bai da iko akan waɗanda suke imani da Allah, suka dogara ga Allah, bai da iko akan su. Zai dai iya zuwa ya nemi ya jaka, to tunda bai da iko baka jayuwa. Wa in ma yanzagannaka min ash-shaytani fasta'iz billah innahu samiul alim. Ko da ya za fisge ka, yi sauri, kai mumini ne. Da ka ga zai fisge ka haka nan, sai ka isti'aza, sai ka tashi kama Qur'ani ka karanta. A ba Qur'ani a kusa ba, kana da hadda ba? Kana da shi? Na'am. Sura na ka haddace? Faɗi mana ba ma Allah. Sura biyu? Yau na laihi. Allah ya saka da khairi. Ya haddace sura biyu.
Wani ko wannan nake labarin wani zashi Maka, Fatiha ma bai iya ba. A filin jirgi ake koya mai Fatiha har jirgin ya tashi. Har jirgin ya tashi aya huɗu ya iya. Allah. To yanzu wannan saboda Allah ka ga an gano Laraba. To an taɓa sallama Fatiha ne? Wanda bai yi Fatiha ba, maganar rukunin hajji nawa ne ta taso? Yo ai malam sai ka je zaka kwaba kala kala. Wani tsoho ma ka zo da shi safa. Ka gane ko? Ba ga Safa da Marwa, Safa da aka Marwa na can. Sai nan ya ce to baba daga nan ne za mu je can so bakwai. Sai eh? Ce so bakwai ce. Daga nan zuwa can so bakwai za a yi ce eh, ce to ban yi. Ba shi kenan ba? To yanzu wancan ya ce bai yi. To za ka sashe dole ne? Ko za ka ce mai inna safa wal marwata min sha'airin lahi. Oh, kai ka san wannan? Da san wannan zai ce bai yi, ya ce ban yi. Ko shi kenan ba zai ba. To kuma akwai aikin hajji? Allah dai kare mu kare sa. Akwai matsala. Akwai matsaloli. Allah ya sauye. Allah ya ce fala ta'ajal alaihim ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kada kai masu gaggawan Allah ya azabtar da su. Inna ma na'uddu lahum adda, muna kididdige musu ne kididdigewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sauri ke Allah mutanen Makka azaba ba. Shi ma ta tashi ne a ƙyale su kuma ya azabar. An fahimci wannan karatu? To amma Allah sai ke ce ya Rasulullah kada ka yi gaggawa, ma'ana kan ma ce za ka yi musu azaba, addu'a a musu azaba. Dama can imma musu azaba nan duniya, imma kuma ya ita lahira. Ita duniyar inna ma na'uddu lahum adda, muna kididdige musu kwanakin su a duniya ne, kididdigewa. Kowa akwai adadin kwanan da zai a duniya, sai ya cika kwanakin sai ya wuce. Da kwanaki, da makonni, da watanni, da shekaru, da inda za ka taka, adadin takin da za ka yi duka a ƙididdige yake. Ya ai muna nan yanzu dai ana nana buga da mu. A'a, ba kai ƙarshen lissafin ba ne ba. Da an kai ƙarshen lissafin adadin buge ka za a yi. Ka manta wanda ya ce yana ta jin zarin shi bai tsinke ba, har ma ya riƙe ɗaya ya koma kwangiri ƙarfen sai makera. To da Allah, da Allah wannan ƙarfen ya kai yanzu ko ƴan walla ma yanzu za su yi gyara. To inna ma na'uddu lahum adda, ka sani hatta adadin fashin da zaka yi ƙididdige yake. Yanzu yau ga aron ma nan, ka san su akwai su da lissafi. So nawa kallon fashi yau? To ku taimaka mai. Na'am, ba taimako fi sabilillah wanda zai faɗin shiga adadin fashin da yau. Ka an daɗe ana da ko? To daga masallan guda zuwa yanzu guda nawa kai? An rage farashi. To kuma shi Allah ya san ko guda nawa za ka yi a duniya. Kuma masu lissafi na sana lissafawa. Daga shigowa masallacin nan kila ka yi so 20 ko? To cikin da aka ce za ka yi an dabi 20. Ka kowa sai shiga menene? Ɗaya da cikin halifofi na Banu Umayya, Ma'amun. Wata ne ɗauko Qur'ani ya karanta sai zo kan wannan ayar. Inna ma na'uddu lahum adda. Ga manya-manyan malamai zazzaune. Kawai sai kalle su. Sai nuna wani malami ya ce masa Ibn Samak, ya ce tashi ka mana wazi da wannan ayar. Kaji shugabannin kirki. Shi na makaratun Qur'ani. Shi ba magana ma transfer yake nema ba shi. Eh, shi maganan karatun Qur'ani ne. Kuma ya tara malamai kusa da shi. Da ya karanta sai ce to ga ta malam a tashi mana wa'azi kan wannan ayar. To kaga su malaman ba irin mu yan kuci ba mu ba ne. Mun ne sai ce to bari wannan bari sai mun je gida mun dawo. Ayo nazari. A sai malamin sai ya tashi Ibn Sammak.
Yace idza kanat al-anfus bil adad wa lam yakun laha madad asraha ma tanfadu. Sadaqallahu lazim. Allah ba da lada. Ya gama wazin. Yace tunda dai lumfashi ana ƙididdigewa ne kuma ba ƙarawa, to ta faru ta ƙare. Ya gaskiya ko bai gaskiya ba? Ta faru ta ƙare. Ƙididdigawa ake ko ba ƙarawa, to ya faru ta ƙare ko ba ta faru ta ƙare ba? Ta faru ta ƙare ai. Kamin ne kawai kake jira. Sace ah, lami lafiya ba ku to shine me? Wai lami lafiya ka isha shi. Au. To wace ma sai ba lami lafiya ba za ta yi lahira? Ba ganin mara lafiya ma mutum na iya wajen wata ɗibe ya ci abincin kirki. Ran da zai mutu sai ce a so min toshin gawa. Ko ba yi? Sai dangi a can bana ce kai ayyo alhamdulillah jiki da sauƙi wala baki da kashi ma ce a samu mai toshin gawa da miyan taushe. To ƙarshen ta wallahi duk mara lafiya da kaga a lokaci guda ya faɗi wannan da bai ci abinci a lokaci guda ya ce in a samu mai waina da man shanu, to wallahi ku ji tsoro. Ƙarshen ta wanda ya rage mai kenan sai ya ci abinci zai ta yi. Sai ana ta murna ta a yau ma jiki alhamdulillah da sauƙi wallahi da zama ka zo da cikin shinkafa can gama aka so mai wallahi kuma ga sai da ya ci ya ci sama da rabi. To in ba ni ko Allah barin nan zai mutu. Me yasa? Dan abin da aka ce adadin lomin da zai ci sai ya cinye abin shi, ba zai taya ba mana kaya ba. A fashi na karatu sai ya cinye abinci tas sannan ya wuce. Shi yasa Abdullahi Abbas in yana karanta Qur'ani ya zo wannan ayar fashe yake da kuka. Inna ma na'uddu lahum adda. Maganan kafirai ake ko? Amma kuma ayar lissafin ba na kafirai kadai ba ne ba ai. Kai ma ana lissafa ma kwanukan, ana lissafa ma watannin. An fahimci karatu? Abdullahi Abbas sai fashe da kuka karanta wannan ayar sai ce a'a, akhirul adad, in aka zo ƙarshen lissafi dai to ran nan khuruj nafsak, ran nan ranka zai fita. Akhirul adad, in aka zo ƙarshen lissafi firaquka ahlik, ran nan zaka rubuta iyalinka. Har da wannan amari da ka auro kwanaki. To kada nuna shi nake nuna ba kai nake nuna ba, yasa da ɗauki hannu. Har da amarya da ka auro kwanaki, yadda ma ai ka saya ko yadda ma yi rashin mutunci. Ka aure ta, to aka gama lissafin zaka rubuta ita. Kana ji kana gani, ita ma tana ji tana gani. Ko za ta bi ka ne? Za ta dai yan koke kokenta na sati biyu. O ta bai da ko? Eh, ta gama ta kaba ta samu wani kuma ta aure. In kuma baka bi Allah ba, tun daga maka fara nadama. Don ta aure wani kuma sai ta kawo shi gidanka, gidan da ka gina, wanda ka gina domin ita, don ita ka gina gidan. Sai ta auro wani, sai ta ce ni ba zan tare kwana, zan tare ka dinga zuwa nan kana kwana. Wanda ko sisi bai baka ba, ko sanu da aiki bai cewa lokacin da kake gina. Sai ya dawo yanzu yana kwana a gidanka, a kan gadonka da matarka. To sai kuma ya duniya kenan ba mutane su ɗauke da hannu biyu biyu malam kamar da gaske. Ai wallahi yani ba zan yadda ba, ka gani nan ba mun wasa da kuɗi. To shi kenan ka mutu ran da kai kuma za a wasa da kai. Eh? Ah, to abin da hannun ma sai an daga za ma wanka? Sai an daga ma hannun cewa wanke nan wurin. A daga kafa ma ce a sa ruwa nan. Duk inda aka banda suka kwaram hakan sai a sa tallabo. A gama sa ka cikin menene likafani. Ba za a ce ga Alhaji nan fitowa ba, sai ce ga gawa nan za a fito da ita. Ka ji ma yanzu kai ba Alhaji ba ne ba, ka koma gawa. Suna ma ya canza. Da jiyan da za ka ce ga Alhaji nan fitowa, amma sai ce ga gawa nan ta taho. Ta ce a dinga gaba ba gawa wuri, kada ya sha mana. Haka za a ce da kai a gina rami wanda za ka ɗan mirgina gabas bango ne, yamma bango ne. Masoyinka shi zai ce a ɗan sa abin a sa ice nan, wai kada ka sha iska. Yi mana sa ice nan, a kwaba kasa a mamaka ko ina don kan maka nemi tashi ka tada mutane hankali. Ana cikin hidimar duniya kawai ka taso ka tada mutane hankali. Ka ji ba? Kaman ba da kai ake ci abinci jiya ba, wai yanzu kai ake maka a ƙasa kuma kada ka tada masa hankali.
Ka bar su ci duniyarsu da tsinke. To wai a irin wannan rayuwa ce wani zai gafala ya kasa taimaka addinin shi, yana kan matsayi sai dai don kafa da masu addini. To ai muna na Allah ba mu da lahiya, mutum ya gama mu gani in ma zai gama lahiya. In ka gama lahiya ma za ka kwanta lahiya ne? Sai dai ka kwanta hagu ba dama ba. Allah ya sauwaƙe. Allah ya ce yau ka karanta yau mana shirin muttaqina.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Allah ce yau mana shirin muttaqina ila rahmani wafda. Ranar alkiyama ɗin nan rana ce wadda za mu tattaro masu tsoron Allah a ta da su zuwa ila jannatin Rahman, zuwa ga aljannan Allah mai rahama, wafda, suna manyan baki. Allah ka sa da mu ciki. Me yasa muka ce zuwa ga aljannan Allah mai rahama? Tashi ranar alkiyama, tashin da za daga kabari, ba wani magana babban bakuran nan. Wannan tashin kowa zai tashi kamar da manzo Allah faɗi, innakum tusharuna ila rabbikum huffatan uratan gurulan kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Allah ce za a tada ku ne kowa huntu, ba tufafi, ba takalmi, sai loba, ba kaciya, kamar yadda aka fara farkon halitta ka kowa zai tashi. To irin wannan tashi ba riga ba wando, babban bako ke wannan tashin yawa ka wannan tashi daga kabari kenan zuwa inda za a yi sabi. To wannan da kai ana faɗi a nan wurin tashi ne daga an gama hisabi zuwa aljanna. To nan ne kuma za ka ga canza tafiya. Su mala baka ɗin nan Allah ya sa da shi a ciki, za ga shi ya iya tafiya in Allah ya sa, Allah ya sa da mu gaji. Kowa ya kan shi addu'a Allah ya sa da shi. Za ka iya tafiya malam. Nan ana ma kallon ku komo ana ganin ku ne talakawa matsiyata, talauci ne ma dame ku, duk malaman nan ma sun rasa abinci. Kakanka ne rasa abinci, yanzu rasa abinci. Yanzu kai za ka kalli malam da Allah zauna sosai ka ce ya rasa abinci. Eh, wai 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 a dun yiwa gida wa ha wala sa da mai ganin, sa mai ganin da ka gani ka ga alaman yunwa. To za mu tara masu tsoron Allah suna matsayin manyan baki zuwa ga Allah. Duk inda aka ce kai babban bako ne, ai ka garan nan sai karamawa. Ko a nan duniya ne ce ga babban bako mun dawa, ai sai a karama ka. To balle a wajen Allah sarkin kyauta. Wannan suqul mujrimina ila jahannama warda, kuma za mu kora masu laifi. Kaji su kuma kora su za a yi, ya ba sun zuwa yau na su jahannama ce. Wa zai so ya je? Duk laifin shi bai zai so ya je, shi za a kora su. Za mu kora su zuwa jahannama wirdan, cikin ainihin jin yunwa da kuma jin menene kishi da kuma wahala. Asalin wirdan na nufin mai jin kishi. To za a kora su zuwa ga wuta din ne, ga kishi, ga yunwa, ga wahala, ga kuma wuta na jira. Allah kare mu da kariyarsa. Shi yasa wallahi in kana da dabara, kana da wayo, tun yanzu ka kanka kiyamul laili. In ji malam Bahaushe. Kai malam Bahaushe na da azanci, sai ce ka kanka kiyamul laili, dan shi ya riga ya hango, ya hanga, ya hango in ba kiyamul laili akwai matsala lahira. Shi yasa sai mai da abin karin magana, ka kanka kiyamul laili, ka yawaita alkhairi. An fahimci na karatu? Sada zumunci. An fahimci na karatu? Ka yawaita sadaka da kyauta da girmama iyaye da taimakawa yan uwa, dangi na kusa, dangi na nesa, da nufi alkhairi ga mutane, da tallafa bayan Allah. To insha Allah ta'ala abin da ke jira kawai shine ka gudu ka tafi aljanna. Amma ba kai wannan ba, ka za ka bari duniyar nan ta rude ka dan ana ma jiniya kila ko jiniya shekara 8 da ala wanda ake musu jiniya bara yau za su ce kuna gane ce sun wuce. Akwai jiniya ne kuma yanzu an gama kuma. Da za ka tauza ranka a kakkauce ƙarshen da sai ka zo ka shiga layi wajen ATM. To kaji ma an kai 8 din ma kenan. To wallahi mutane su shiga taitayin su. Don ka samu wani dan shugabancin ka ko wani abin nan ka dinga mutane wulakanci, kana mutane kama kariya, to shikenan duk abin da za a yi a ji a yi. To ai ba abin da za a yi ko, amma an isa ce Allah ya sako ko ba isa ce Allah ya sawa.
Zai isa ko zai isa ba? Jama'a, a daina shugabanni Allah ya sa. To su daina aikin Allah ya isa mana. Yanzu ke karɓa wani a Saudiya ya hawa shugabannin Saudiya Allah ya isa? Ka taɓa ji? Me suka ce naka? Me suka ɗauka naka? To amma an sa ka gashin shugaba ya danne ma haƙƙinka. An mutum haƙƙin naka ma ya danne, ba magana isani ba, ba ma magana isani. To kuma sai a buge ka hana ka kuka? Ya aiko Allah cewa yi la yuhibbu Allahu jahar bisu'i min alqawli, sai ce me? Oho, Allah bisa ya mummunan magana, amma sai dai an zalunci mutum, in an zalunta yayi, dan ba za a mare shi ba a hana shi gugawa. Duk abin da za ka yi a ce ma Allah ya sa, wallahi kada ka yi shi. Allah zai isa kuma ya isan. Mutum ya daina ganin cewa Allah ya ƙyale shi yana ta abin da ga dama. A'a, fala tahsabanna Allah ghafilan innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi. Kaji ko? Yusuf Ibrahim, kada ka ɗauka Allah ya manta da azalume ne, bai san yadda zai da su ba. Ca jinkirta masa nake, akwai ranan da ido zai raina fata. Allah kare mu da kariyarsa. Za mu tsaka insha Allah ta'ala da idan Allah ya kai mu. Ka karanta ɗaya ne? La yamlikuna shafa'a. Ka karanta ta? A to fasara ta. La yamlikuna shafa'a, ba su da iko akan ceto. Su da kansu ba su iya ceton kansu, balle su ceci wani. Wa ke da iko akan ceto? Illa man ittakhadha inda rahmani ahada, sai wanda yake da alƙawari wajen Allah, shine wanda ya bi Allah ya aiki na ƙwarai, to shi ma ba mamaki sallah ce to tashi ka ceci wani. An fitan nan kai ɗin nan Allah ga dama, inda ka aiki mai kyau Allah na ya ce ceci wani. Amma inda abin ke da matsala, ba kai ne zaka ce to daga can zuwa nan ku tayi, a ina za a baka daman ceto, amma ko za a ce ma da wanda zaka ceton gaya ma za a yi ce da wane da wane da wane su zaka ceta. Da kai zaka zaɓa wa za ka fara ceto kai tsakaninka da Allah? Inda ce kai misali yanzu za baka ceto, ba za ka fara ceto? Allah ya sa. Ya ce mahaifiyar shi ce Allah ya sa, Allah ya sa. A ya wannan muna da dama suna nan, wani zai ce to shi dai matar shi dai ta kuma an bani an lalace kenan. Allah ya sauke. Za a kira sallah sai mu amsa tambayoyin insha Allah ta'ala. Wani malami ne a gidan rediyo ya ba da fatawa cewa musulmin Najeriya ba su kallon alƙibla, gabas kawai suke kallo ba alƙibla ba. Ya ce alƙibla a Najeriya tana kallon gabas maso arewa ne. To mala, a dalilin haka ɗaya daga cikin masallatanmu na Ahlus Sunna har sun fara kallon gabas maso arewa a cikin garin nan. To malam, menene gaskiyar wannan bayani? To Najeriya ka san wal maquzatu wal mutaraddiyatu nadiyatu duk tana ɗauke da su. In ba haka ba, da Allah jama'a, an shekara 100 yana sallah Najeriya? An wuce ko? An shekara 200? An wuce ko? Yanzu ke da duk sallolin da aka yi abin da ake yi kenan, ba Garba dalili. Yanzu duk wanda suke sallah shekara 200 suka har duk mu yau duk banza, har da zama da muka magarba ba mu kalli maso arewa ba, duk wai duk aikin banza muka yi kenan. Kuma shi kadai gano duk malaman kasan su sun ba su wannan karatun ba. Wanda ke a ka'idar shari'a, qadiyya wadda za ta shafi al'umma, to ba a fatawa kanta ba sai malamai ba sun taru da masana abun. Kuma da ma za su je samu malaman na tafsiri ma wannan karatu ma da duk ta zo wallahi. Malaman na tafsiri suka ce ba inda Allah ya ce ka ba za ka kalla za ka yi sallah, ba inda Allah ya faɗi haka. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum, me shatara wajajen ma'ana shi kenan. Duk inda kuke za ku yi sallah ku kalli wajajen Ka'aba, ba Ka'aban ba, dan bai ya ka kalli Ka'aba daga unjuwa. Suka ce duk wanda ke cikin masallacin haramin Makka wajibi ne ya kalli ƙwariyar Ka'aba, wanda ke cikin masallacin harami kenan. Duk wanda ke cikin garin Makka shi ba ƙwariyar Ka'aba zai kalla ba, matsayin da masallaci yake zai kalla. Duk wanda ke a ko'ina a duniya ba Makka ba, to inda Makka take zai kalla. To amma kaji shi ya ce maso kudu ne ba ko maso arewa ne ce. Kuma wai mutanenmu da rashin karatu, wai har an canza wani masallaci yanzu suna kallon maso arewa.
To su kalli dan ma. Kawai riƙe ana wasa da addini a Najeriya, kawai kowanne kawai sai tashi kawai larabcin shi shikenan kawai. Ya kirkiro doka ya tada al'umma bala'i ba Garba dalili. In ma kan kuskure ake, ai tara malamai ake. Wannan qadiyya ai ba ƙaramin qadiyya bace ba musulunci. Ba wai mutum kawai dan ka dan gudun larabcin ka shikenan sai ka zo ka tada mutane hankali ba.
Cewa Habasha muke kan.
To ka ji ko? Kaji waya Habasha ke kallo. To shi ya kalli Pakistan. Tunda muna kallon Habasha. Dan Allah ɗalibai ku dinga karatu da neman yardan Allah. Ba dan neman tada mutane hankali ba Garba dalili ba. A yau a duniya in kana da wata qadiya, kana da nassi daga manzon Allah, to ko da kai kadai ne sai ka kan gaskiyarka. To amma ba nassi kan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka nan kawai malam. Ni da abin da ya dame ka ya dame ka kawai sai ka gano ka ce ai Faskari za ka kalla ya sallah. Allah ya sauke. Dan Allah ya matsayin masu da'awar sunna amma kuma suna bata lokaci wajen kallon yan bid'a? Ok, in yan bid'a na bid'a sun za suna da kallon su ko? Eh? To, wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi menene wa yusta'zabu biha fala hatta yakhudu fi hadithin. Kaji ba? Duk inda ake sabon Allah an ce kan ma ka zo na wurin, kan ma ka tsaya wurin, balle ka kalli wurin. To sai ka kana kalli, ah kai kayan su da yawa. To shikenan kai ma sa ɗauki hoton ka, abin yayi ma ya kai ma daidai. Wannan shirme ne, shirme ne, ba shi halatta. Allah ya sa mu dace. Malam na Allah, ina neman ƙarin bayani game da ɗalibai 'yan mata da ya kasance suna islamiyya kuma ajinsu yana a masallaci ne. Shi in suna hadda za su iya shiga masallaci kuma za su iya ɗauka alƙur'ani? A'a. O haila dai ko yawa. Yawa, o to. To haida za ruta? To kai, ka san mutane sun daɗe boko. Ne? Wato haida ce nan. Da kyau. To, kun san ni matsala ta kullum ɗaya ne, karatun ne ba yawa, amma mun gode wa Allah. To ɗan kaɗan da na karanto dai, mai haila ba ta shiga masallaci. An wuce na karatu? Kuma ba ta ɗauka cikin alƙur'ani. So in kana malamin islamiyya kuna da ajin menene? Ajin masallaci, in ka gani ta zo ta tsaya window ta ki shiga, ka ce ke ba ruwanka. Jiya ta tsaya nan? Shekar to kaga za ta ji za ta ji kunya ta shiga wanda ke faruwa gare ta. Ka bar ta kawai. An mace na karatu? Lokacin da Allah ya sa a ɗauke sa shi masallacin, sai a ɗauki ƙur'ani shi kake. Wannan bisa nan karatu namu mara wanda bai da yawa sosai haka nan. Ba maki kaga mutum na da karatu da yawa kuma ya ce ba komai. An mace nan ko? Yawa, Allah ya sa mu dace. Na biyu, mace ce ke yin haida kwana 10, sai ta yi bayan jini ya ɗauke, to ya za ta yi? A'a. To sai ta wanka. Eh, inda abin da zai rubuta kenan. To sai ta yi wanka jini ya ɗauke. Ko kwana 10 take, ko kwana 7 take, ko kwana 12 take. An fice na karatu, jini na ɗaukewa, ta yi wanka. Ta ci gaba da ibada shikenan. In mu na? To sai dai biyar ne? To ka gani, ka san irin baya ba da nisa ko? Sai dai biyar. Ta yi kwana 5 kenan, sai jini ya ɗauke. To jini ba da ya ɗauke ba? To sai kuma jiran me? Sai jiran kwana 10? A'a. In dai an tabbatar da jini ya ɗauke da alamun shi na ɗaukewa, sai ta yi wanka ta shiga da ibada. Ta fara ibada kwana 2 kuma sai ya dawo, ita ma sai ta dawo. Ba shi kenan ba? Sai kuma ta ci gaba da lissafin yanzu, to 6, 7, har ya kai 10 daidai. An fahimci na karatu? Shi kenan. Sai ta yi wanka ta ci gaba da ibada. Malam, janaba da haila suna haɗuwa a lokaci ɗaya? In yana faruwa, ya za a yi wankan? To ba mamaki mutum ya gama saduwa da iyalin shi yanzu kuma ta ga jinin haila, ko? Ba mamaki. To yanzu tana janaba, tana da haila, to sai dai me? Sai ta wankan janaba. Ran da haila ɗauke ta wankan haila, don ba abin da ya haɗa su ai.
Hayan jirgi daban, ta mota daban. Magana sai ta jira sai haila ya ɗauke, sai ta haɗa wanka. A wani karatun me ya haɗa su? Akwai abubuwa da dama wadda mai janaba ba ta iya, amma mai haila tana yi. Ko ba ka nan ba ne ba? Mai haila tana karanta Qur'ani ko ba ta karanta Qur'ani? Tana karanta. Mai janaba ba? Kaga akwai matsala. Saboda haka ta je ta yi wankan janaba, haila kuma Allah kawo lokaci shi mai ɗauke a wankansa. In ma ka samu tana da janaba yanzu nan, hailan dama ya zo mata minti 5 yake yi, sai ya zo, sai ta jira minti 5 ya ɗauke, sai ta yi wanka guda ɗaya da niyya biyu. An mace na karatu? Ta yi wanka ɗaya da niyya za ta yi wankan janaba da na haida. Mai mutasar ma ya ce tana iya ma niyya cewa za ta yi wankan janaba. An mace na karatu? Niyabatan ya wakilci menene haila din. Kamar kai namiji ne ya ce ranar bai motarsa ce ranar Juma'a sai ga ka da menene, ga ka da janaba, ga kuma da za ka wankan Juma'a. Ya ce kana iya wankan menene janaba da niyyar cewa niyabata alal Juma'a, zai wakilci wankan Juma'a. Amma ba ka iya cewa ba kuma ka yi niyyar wankan Juma'a ya wakilci janaba. Eh, domin shi janaba ya labo ne, ya fi ƙarfin wancan. An fahimci na karatu? Allah ya samu dace. Allah ya gawata mana zanubanmu. Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shirya da mu shiri na addini. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai kumbinta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mai kun guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya Allah ka iya mana, abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharranta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.